Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yana kwaɗaitar da al'ummarsa a ko aina, kada ka zamto rago wanda kake a baya ba ka aikata alkhairi. Ya zama na kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, wato a isar da saƙon shi ko da daidai da aya guda ɗaya ne.
walau aya,
To don haka ga wasu daga cikin abubuwa nan wanda ya kamata mutane su ƙara riko da shi, kamar haƙƙin maraya, kamar yadda malam kuke gaya mana, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa amal yatima Wala taqhar.
wala taqhar.
Da naka mutane yana da kyau su dinga kulawa da waɗannan, kada a wulaƙanta maraya. Da kuma miskini. Miskini shine kamar yadda kuke gaya mana, mutumin da bashi da abincin da zai ci a gidansa na shekara, shine miskini kamar yadda kuke gaya mana. To irin wayannan miskinan kada a zamto ana wulaƙanta su. Da kuma na uku shine almar'a, mace. A kullum kamar yadda ka faɗi, daman ka faɗi ta farko, ka ce rayuwarta tun daga haifa har zuwa tsufanta ma taimako take ne, kada a danne su. Ehen, to ba a son mutumin da yake wulaƙanta mace. Almarid shine na huɗu, mara lafiya. Mutumin da bai da lafiya ba a san a matsa mai, dole sai ka ci abinci, ci abinci, tashi kai ka, ba a san a matsa masa. Ana son a kullum a bi shi a hankali, saboda shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa. Na biyar ɗin shine alfakir, talaka wanda bai da komai, bai da komai. To irin waɗannan mutanen yana da kyau duka ya zama na muna girmama su, muna daraja su. Bayan wannan akwai ma'aifiya. Su ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda a yi magana da su ba sai da girmamawa. Na farko mahaifiyarka, sannan ma'aifiya, kamar yadda kuke gaya mana Allah ya faɗi a Qur'ani cewa an iyaye suna magana, Allah ya yi umarni a bisa ga cewa kada mutum wala taqul lahumu uff wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. To da naka sai a girmama. Da kuma ƴan uwa, dan yanzu ana wulaƙanta ƴan uwanta. Zaka ga ba a girmama ƴan uwantaka irin yadda sanda ku malam ku manya ne, kun gajiya shekarar jiya ba ku ganta yadda kuka taso kuka ga ake girmama ƴan uwantaka, yanzu ba aka bane.
La hawla wala quwwata.
Yanzu duk abin ya samu rauni, kuma wajibi a girmama ƴan uwantaka. Na ƙarshe ɗin shine, oh, za ka yi shari'a?
Eh, a ci gaba, eh, ka zan dan faɗi abu ɗaya biyu a nan zai
zai taimaka. Gaskiya ne. Na ƙarshe ɗin shine mata. Wai mutum ya auro mace ya kawo ta ta zo ta zame masa kaman baiwa, ya zamo an wulaƙanta, ya zamo abinci ma sai ta je gidansu ta ci, sannan kai ta dawo gidanka, kuma a ma'aunin kana da ƙarfi a cikinka. Kai namiji ne, Allah ya baka dama da zaka je ka yi sana'a a ko'ina, kuma ga sana'u nan daban-daban daban-daban wadda wani sai dai mutum ya raina. To wannan dai shine na ƙarshe ɗin a cikin abubuwan da muke son malam ɗin sai ya ƙara.
To kusa abubuwan malam in ka faɗi su, zan fara da na mara lafiya.
Gaskiya ne.
Inda ka ambaci cewa lalle yana da kyau a duba lamarinsa.
Gaskiya ne.
Ka san shi mara lafiya lokacin da kuka nemi ya ci abu, to gwargwadon abin da ya iya ci sai ku yi maraba da shi, abin da bai ci ba sai ku yi haƙuri, domin su Allah ne yake ciyar da su, yake shayar da su.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana bai da lafiya to yana samun wani kulawa ta musamman daga Ubangiji, ta yadda hatta ayyukansa na lada da a lokacin ba zai iya yi ba, wanda ya saba sallar shi, na filfilin shi, azkar ɗin shi, amma yanzu rashin lafiya ya sa ba zai iya yi ba. To sai Allah ya umarci mala'ika da in aka zo lokacin karɓar ibadan yayi, in aka zo a karɓa sai a tarar da a'a baya iya. Mala'iku su ce Allah bawanka ka riƙe shi, yanzu ba zai iya yin ibadan nan ba. Allah ce ku sake, ai Allah har yanzu dai ba zai iya ba. Sai Allah ce to ku rubuta mai irin abin da ya saba yi a lokacin da yake da lafiya. Shi yasa yana da kyau lokacin da mutum yake da lafiya ci riba da ƙoshin lafiyan shi kafin rashin lafiyan ya zo. Da yadda lokacin da baka da lafiya to akwai abubuwan alheri na lada da zaka ci gaba da samu. Sannan kuma in ka duba akwai wasu abubuwa wa'anda su ma maganan daga maganan maraya, akwai wani zai ga cewar an mutu an bari za a sai da gidan marayu ne, gonar su ne, wani shagon su, bari a cuce su dan marayu ne.
Marayu ne, ba su da wanda zai tsaya
wannan abin da ba su sani ba shine.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To fa ba ku sani ba, abin nan da kuke ci kuna ganin wayo ne, dubaru ne, wallahi wuta ce kuke ci, kuma da sanu za ku azabtu ku ƙonu da wutar jahannaman nan.
Gaskiya ne.
Kuma za ka samu kuɗi, amma sai a jarabe ka da musibar da kuɗin ba zai magani ba.
Gaskiya ne.
Ka gane abu ko ka gane ba, malam? Ka gane. To shi ne daga cikin abubuwan da suke faruwa. To sai kuma misali ka ga miskini, talaka a hada ba duka a halin yanzu al'umma suna cikin wani yanayi wanda ana buƙatar ƙarfafawa. Jiya ma da muka yi wani shiri sai muka ce me yasa mutane ba za su nemi lada umara da wasu abubuwan su na alheri wurin taimakawa bayan Allah ba? Sannan kuma wani abin sha'awa da ciyarwa din, wa ma anfaqtum min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kaga wani abin sha'awa Wai in ji Allah ba wai ba ne wannan, kawai haka ne.
ma sha'awa.
In ka ciyar da mutum da wani abu naka, sai Allah ya ribanya maka.
Gaskiya ne.
To shi inda abin da ni nake ganin kaman ku al'umma ba ku gane ba. Ka dafa shinkafa ka kasa, in mai da yaji ne, in ma da miya ne, in ma har da nama ne, ka je ka babba wasu, shi Allah zai ninka maka. Wai to ƙarin ne ba kwa so ko mene?
Ko ana ganin wanda ake da shi ko zai ragu ne?
Babu ma na ƙasa ma da abdin min sadaqati, dukiyar bawa musulmi ba ta tawaya saboda sadaka. A sai dai ko wani almubazzaranci, amma ba wai yanzu ka dafa abinci ka ciyar da wasu. Kwanan nan iyali na take gaya. To wani lokaci makan yi abubuwa haka dai bai kamata kuma in faɗa ba, abin da dai abubuwa ne zama abun koyi ga wasu irin na sadakoki. Wai ba ka lura duk kwanakin da ka yawaita sadakoki ne taimakon Allah yake zuwa?
Yawwa.
A cikin gida ne ba ake gida wai ba ka lura ga za ka sai ka kawai taimakon Allah.
Idan aka yawaita sadakoki
To abu ne kawai mai bara mana cewa ba da kalila Allah ya mai da kasira.
Sosai kuwa.